Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 15. Dokta ga baki ɗaya ya kiɗime ya shiga cikin tashin hankali ya rasa ya zai yi. Ga Umma da numfashinta yake neman ɗaukewa. Miran motan ya kalla yana ƙarewa bayansa kallo. Babu wata mota a bayansa, hakan ne ya sa shi ya fara ribos yana ja da baya da sauri. Har ya samu ɗan tazara tsakaninsa da waɗannan motocin layin da ke gefensa. Dokta ya sha kwana ya nutsa cikin daji. Wani wawan ribos ya ja kafin ya yi fakin yana saukewa ajiyan zuciya. Kansa ya kwantar jikin sitiyarin motan yana sauke numfashi. Shi kansa Bello ajiyan zuciya yake saukewa. Fanna sai yanzu ta daina kuka, su Hajja kuwa ko magana sun kasa, tsabar sun tsorata. Ai kuwa kamar wanda aka ce dokta ya ɗaga kansa. Wannan motar ya hango ta faso jejin da gudun tsiya ta nufo motarsu. Idanunsa dokta ya zaro. Motar ya taka da ƙarfi ya figi motar da mugun gudu cikin jejin suka nufa. Allah sarki Umma, numfashinta sama-sama ya fara yana neman ɗauke mata saboda jijjigar motar. Hajjo da Ajiram kuka suka saka tare da ƙanƙame Umma suna kiran sunanta. Zuwa yanzu ran dokta ya fara ɓaci, ya fahimci wannan direban turo sa aka yi ya kashe su. Kaɗan ya hana motar ta daki tasu dokta. Sai Allah ya ba dokta sa'a ya yi saurin kauce masa. Wata babbar bishiyar motar ta buga da ƙarfi ta tsaya cak. Dokta da ya kauce ne ya faka motar ya fito da sauri a matuƙar hazuƙe a fusace. Sai dai ina wannan direban dogon motar yana hango dokta ya daka tsalle daga cikin motar ya shige cikin daji da gudu. Dokta binsa zai yi, Bello ya riƙe sai yana cewa, binsa za ka yi, ka san me ya shirya? Idan kuma ba shi kaɗai ne ba fa. Kaga, da Allah ya kare mu ma mu gode masa, ka zo mu tafi. Umma tana cikin wani hali, shi kuma koma waye shi, ya je shi da Ubangiji. Dokta yana huci ya juya suka shiga cikin motar, ba kowa yake zargi da turowa a ɗauki rayuwarsu ba sai Baba Bukar da matarsa. Juyawa ya kalli Umma da take faman sauke wani wahalallen numfashi wanda yake fita da ƙyar, tausayinta ne ya kama sa. Motar ya ja da gudu suka fito daga jejin, titi suka hau yayin da dokta yake wani wawan gudu. Ya samu ya isa da Umma Benish da wuri, a cikin lokaci kaɗan kuwa suka damɓaro ƙauyen. To mun shigo ƙauyen Benish, ga can su Indo da Merama, sai kuma Wada da kuma sauran abokansu da kuma yara suna wasa, suna yin waƙen dandali. Ai yara iye alagidigo alagidigo baban goggo alagidigo ke yarinya zaɓi dogo zaɓi dogo na ɗan wura dokin iyalai alagidigo. Ita mai Wada turmi ta tuno turmi ta tuno zuwa ƙasa ta hau kujera alagidigo budurwar guntu ɗan wadas. A haye nanaye cap a radu wata ta ji kunya ƙwal uba. Yau saurayi haka kamar ɗan tsako abu ɗan yol babu kyan gani sai uban ƙaton kai sai uban ƙaton kai. Merama yasin saurayinkin nan ba shi da kyan gani sai ka ce irin aljanun nan 'yan gwaigwai ɗin nan masu rusheshen kai kamar Rasha. Ga wata shegiyar 'yar shara tasa. Ga wata shegiyar 'yar shararsa ta shan iska da baya canza ta kullum ita ce a jikinsa kamar ɗan matsiyata. Cap! Wai sunan wata unguwa a Gombe, Bagadaza unguwar shan iska. Ta ƙarasa magana tana sheƙewa da dariya, tana nuna Merama da yatsa. Yaran da ke wajen su ma dariya suka saka har suna riƙe ciki. Wani irin haushi ne ya kama Merama, idanunta suka ciko da hawaye. Muryanta raurau ta ce, Haba Aisha, wannan wani irin wulaƙanci ne. Na ga ya Allah shi ya halicci dogo, ya halicci guntu, kuma duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau sama ya gyara. Da kike zagin sa, ai gara shi akan Kacalla iyayenki mai ido ɗaya cap. Wannan shine wukil nan Kacalla, baƙi mai ido ɗaya ɗan ferebuwa jikan kaka gurguwa masifaffiya.
Ta ƙarasa magana tana murguɗa Aisha baki. Aiko take Aisha ta cika tam, kaɗan ya hana ta fashe. Ɗan kwalinta ta cire ta sha ɗamara da shi ta sunkuya ta daki ƙasa tare da cewa, na rantse da wanda ya halicci wannan ƙasa yau babu mai hana ni cin durin uwarki sai Allah. Wani irin wawan duka ta kawa Mairama. Sai kuwa aka turka da kokowa. Aisha cike da ƙwarewa a faɗa ta jidi ƙafar Mairama, ji kuke tun Mairama ta faɗi ƙasa. Kanta Aisha ta hau ta dinka dukanta, danne ta ta yi ta dubi Karima ta ce, Karima, cika min wannan ɗan iskan bakin nata da ƙasa. Karima cike da tsoron Aisha ta ɗebi ƙasa ta dinga ɗurawa Mairama. Sanda suka cika mata bakinta da ƙasa, Aisha ta wawwanka mata mari sannan ta tashi a kanta tana riƙe da ƙugu tare da cewa, don ubanki gobe ma ki ƙara zagin halittar 'yan gidanmu, ki ga yadda zan canza miki kama. Ta ƙarasa magana tana juyawa ta bar wajen. Karima bayanta ta bi, yaran da ke wajen suka dinga yi wa Mairama dariya. Haushi ne ya sa Mairama saka kuka tare da barin wajen da gudu. Sun yi nisa da tafiya Karima ta saka dariya tana duban Aisha tare da cewa, gaskiya Aisha yau kin yi wa Mairama rashin mutunci. Allah ta bani tausayi, yanzu ba kya tsoron ta faɗa wannan mahaukacin yayan nata, Baba Kawu, ya ritsa ki a hanya ki shiga uku. Tsuka Aisha ta ja tare da cewa, ke Aradi, ke rabu da shegiya, daga na zagi saurayinta shikenan sai ta zagi 'yan gidanmu, ni 'yan gidansu na zaga. Ta faɗa masa mana, wallahi ina daidai da shi. Hon da suke ji ne ya sa su ɗaga kansu, wata farar mota ce ƙal mai kyan gani da sheƙi ta ɗauke musu ido. Karima ce cike da ƙauyanci take kallon motar, ita kuwa Aisha bakinta taɓe, sam bata ma yi wani ƙauyanci ba, kasancewa ta saba ganin irin wannan motar suna shiga birni sa'i da lokaci. Ko gizau Aisha ba ta yi ba daga wajen da take tsaye ba, Karima ce ta matsa gefe tare da cewa, Aisha, kin ga wata mota mai kyan gani, ki matsa, ki matsa mata mana shigewa za ta yi fa. Ke da Allah gafara can, na matsa na je ina, waye ya zo ya same ni? Ita ce ko ni? Duk hanyar nan bai yi musu ba, sai sun zo inda nake. Ta ƙarasa magana tana nuni da gefen da ke cike da ciyawa. Karima shiru ta yi bata kuma cewa komai ba saboda ta san yanzu Aisha za ta iya zaginta. Dokta haushi ne ya kama sai ya ƙara danna hon da ƙarfi, amma ina yanda kuka san da kurma yake. Cije leɓen sai ya cike da ɓacin rai, dama kuwa ran nasa a ɓace yake. Motar ya tayar tare da cewa, zan bi kan yarinyar nan na taka ta don ubanta, kai duk wanda aka kira sa da ɗan ƙauye wallahi an cuce sa. Yanzu idan banda jakkanci da dabbanci irin na ƙauyenci, mutum kina ganin mota na danna miki hon ki yi kunnen uwar shaggu. Hajja ce cikin tsawa ta ce, kai dakata uban zafin ran tsiya, kai san baka da haƙuri a rayuwanka. Bello, fita ka je ka mata magana ta kauce ko? Da to Bello ya amsa tare da fita ya nufi wajen Aisha. A bayanta ya tsaya tare da cewa, baiwa Allah, da Allah ki ɗan matsa gefe kaɗan za mu wuce da mota. Tsabar tsiya da rashin mutunci da ke gaban goshin Aisha bata jiyo ta kalli Bello ba, bare ma kuma ya samu arzikin amsa. Ya mata magana ya fi baki biyar bata kula sa ba. Duban Karima da ke gefe yayi ya ce, baiwa Allah, ita wannan ɗin kurma ce? A fusace Aisha ta juyo cikin faɗa ta ce, ba kurma ba ce, Allah ya sa bebiya ce ni, ba zan matsa ba idan duka hanyar da ke gefen nan bai ishe ku wucewa ba, ku ta tsayuwa a wajen daga nan har zuwa sanda zan gama tsayuwata. Cike da mamaki Bello yake kallonta, yau ya ga ikon Allah, babu ƙira kuma me zai ci gawayi. Lallai wannan dokta shine daidai ita. Juyawa ya yi ba tare da ya ce komai ba, motar ya buɗe ya shiga tare da cewa, wannan yarinyar ba ta da mutunci, domin kuwa ba za ta kauce daga wajen nan ba. Dokta da yake cike fam da haushinta ne ya buɗe motar Dokta da yake cike da fam da haushi ne ya buɗe motar ya fice a fusace, yana zuwa wajen ya ce, "Ke jakar ƙauye, mahaukaciya ce ke, ko kuma tsabar ƙauyanci da daƙiƙanci ne yake damunki? Ku 'yan ƙauye haka kuke, sam babu hankali a jikinku. Ki kauce mana a hanya, idan ba haka ba zan taka ki da mota kuma na taka banza, wawuya kawai." Aisha rintsa idonta ta yi cike da haushin maganarsa, tun da take babu wanda ya taɓa mata zagin da wannan mutumin ya mata. A fusata ta juyo za ta fara zaginsa kawai suka yi ido huɗu da shi, shi ma cike da mamaki ya nuna ta da yatsa ya ce, "Dama ke ce? No wonder za ki yi abin da ya fi haka, dama can da haukanki a kanki. Kauce ki ba mu waje." Ƙanƙance idanunta Aisha ta yi na rashin mutunci ta ce, "Ba zan matsa ba jakin birni, ka zo ka taka ni, idan ka fasa taka ni ka rena Allah da ya halicce ka. Ni da kai waye daƙiƙin yanzu? Da na yi niyyar matsa ma amma yanzu ba zan matsa ba, ka yi uban da za ka yi, ba zan banza marar lissafi." Ta ƙarasa magana tana riƙe ƙunƙumi, tun da yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa masa zagin da wannan yarinyar ta masa. Ransa take ƙara ɓaci ya hasala. Hannu ya ɗaga da niyyar wanka mata mari, ta yi saurin kaucewa tana cewa, "Dakata jakin birni, kar ka sauke fushinka a kaina, da alamu dai yau mahaukatan aljannunka suna kanka, wataƙil ma har da daƙiƙancin da ke damunka. Bari ni na baka hanya kafin ka sauke haukan a kaina." Ta ƙarasa maganan tana kaucewa tare da jan hannun Karima suka bar wajen. Dokta zuciyarsa sai tafasa take yi da ta gaya masa maganar da ba a taɓa faɗa masa ba. Dama ashe su ma ƙauyawa sun iya baƙar magana. Wani irin tsanarta ya ji, tsanar da bai taɓa yi wa wani ɗan adam shi ba. Ya jima tsaye yana jinjina maganarta. To masu sauraro, ku dakace na nan wajen zan tsaya, sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Haidar.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe. Ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.